Sunana Faruku Bala Gwandu, chairman na Gwandu Aliero Jega Youth Movement for Kauran Gwandu. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Manufar wannan ƙungiya ta Gwandu Aliero Jega Youth Movement for Kauran Gwandu, an asasa ta ne saboda mai girma gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasiru Idris Kauran Abdullahi Gwandu, bisa ga wata dama da ya bamu ta ɗaukan mu masu ba shi shawara ga abin da ya shahi social media. Shi na wannan yanki na Gwandu Aliero Jega suka haɗa kai su 15 suka asasa wannan ƙungiya domin su ma cikin abin nan da suka samu su taimaka ma wasu, musamman gajiyayyi ko kuma marasa gata ko marasa galihu. Akwai ayyuka da dama waɗanda wannan ƙungiya ta yi cikin wannan yanki na Gwandu Aliero Jega. Misali, in ka zo nan Gwandu, ta bayar da tallafi ga makarantun ne na almajirai, ta ba da tokuna na wanka da tokan wanki da tokau da duka dai wani abu wanda ya shafi harkar tsafta. Sannan akwai butoci waɗanda ta rarraba su ko ina domin mutane su samu su yi arwala, musamman masallatai. Sannan in ka je Masama, can ma ta ba da tallafi na zaruruwa da hula saboda mata su yi dogaro da kansu. Duka ta ba da waɗannan abubuwan kyauta. In ka je Aleru, akwai wata uwar ruwa wadda fiye da shekara 2 tana tsaye ba ta aiki. Amma wannan ƙungiyar ta je ta gyara ta domin al'ummar wannan yanki su samu salama da abin da shahi harkar ruwan sha. Kuma alhamdulillahi an gyara kuma an ci nasara, yanzu haka tana nan tana aiki. Sannan in ka koma Jega, wannan ƙungiya ta bayar da gudunmuwa ga asibitin mahaukata, ta bayar da abinci, ta bayar da tabarmi, ta bayar da butoci da sauransu domin tausayawa kuma da kyautatawa bisa ga yanayi wanda in ka kalli rayuwa wanda kai ma gobe baka wuce ka zanna cikin ta ba. Tsakanin da Allah, wannan ƙungiya ta fuskanci ƙalubale, amma kuma gaskiya ta kore wannan ƙalubale. Saboda farko mutane sun yi ta cewa wani aka wa ita, ko kuma wani ya sa ita, ko kuma wani ya ɗauki nauyinta, ko kuma an ta saboda wani. To yanzu dai daga ƙarshe dukkanin mutane sun gano cewa an yi wannan ƙungiya ne saboda Dr. Nasiru Idris Kauran Malam Abdullahi Gwandu, wannan jihar Kebbi, saboda shi aka assasa ta, kuma mutane kowa ya yarda da haka bisa ga la'akari da ayyukan da take yi. Tsakanin da Allah, akwai matasa cikin wanga yanki waɗanda suka ƙara mana ƙwarin gwiwa na ganin mun ci nasarorin da muke ci yanzu ga wannan ƙungiya. In ka zo nan Gwandu, akwai Mustapha Bello Shalla. In ka je Aleru, akwai Zayyanu Umar Aleru, wanda kwamishina ne na special duties. In ka je Jega, akwai Hayatuddin Bawa, shi ma kwamishina ne. Kuma akwai majority leader wanda ɗan majalisa na wanda ka wakiltar ƙaramar hukumar mulki ta Jega, Faruku Ɗan Nasarawa. Akwai Hairu. Waɗanga mutanen ba za mu taɓa mantawa da su ba bisa ga ƙoƙarin da suke yi na wannan tahiyar tamu. To gaskiya in nace ya sani, na yi ƙarya, in kuma nace bai sani ba, na yi ƙarya. Saboda muna yin wanga abin ne ba don mu taimaka sanasai ba, muna yi ne bisa ga damar da ya bamu. Mu ma ita ce muka amfani da ita muna taimakawa. Ba mun yi ta don mu je mu ce mun yi ba, ko don wani ya ce gaya mishi mun yi. Don haka ba ni da tabbaci gaskiya ya sani ko bai sani ba, don ba mu taɓa zama da shi ba akan wannan ƙungiya. Mata ta guda kuma 'ya'yana biyar. Ruwan dawa. Ina ƙara kira ga matasanmu waɗanda suke da dama na su yi koyi da waɗanga matasan, da in matasa 'yan uwansu suka zo da abu, za su ƙara musu ƙarfin gwiwa na ganin cewa sun yi nasara. Sannan in ka koma ta gehe, a yi haƙuri zan tsallaka inda ba yankinmu ba, saboda ya aka ce shawara to ta ƙunshi kowa. Misali irin Bashar Aliyu Buhari, tsakanin da Allah duk wani matashi wanda ka son ci gaban al'umma ya kamata shi koyi da shi idan ya samu dama. Akwai takwaran shi Faisal Ɗanhanne, shi ma ya kamata matasa su yi koyi da shi, saboda dukkanin waɗannan matasan suna ba matasa 'yan uwansu da marasa galihu gudunmuwa domin su gina rayuwarsu. Don haka ga su ma waɗanga matasan namu na yankin mu suna taka rawar gani sosai, musamman ga abin da ya shahi ci gaban matasa.